Kisan ƙare dangi. Wannan shine irin martanin da duniya ta rinka yi wa Isra'ila bayan harin da ta kai a wani asibiti a Gaza. Dubban mutane ne suka fantsama kan tituna a faɗin duniya domin yin zanga-zanga bayan Isra'ila ta kai hari a asibitin Al-Ahli da ke Gaza, wanda ya yi sanadin mutuwar Falasɗinawa fiye da 500, ciki har da ƙananan yara ma da mata. Isra'ila ta jefa miliyoyin Falasɗinawa cikin masifa tun bayan da ta ba su wa'adin kwana guda kan su fice daga Gaza, tare da ci gaba da yi musu lugudan wuta. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi tir da kisan mutum 500 a asibitin Gaza, inda ya ce kai hari kan wannan asibiti da mata da yara da sauran fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba ke ciki shine mafi kololo cin zali da take haƙƙin ɗan adam na hare-haren Isra'ila. Haka shi ma shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi Allah wadai da wannan harin, inda ya zargi cewa Isra'ila ta aikata laifin yaƙi. Sai dai da alama sakamakon irin ca da ƙasashen duniya suka yi wa Isra'ila kan kai wannan harin a wannan asibiti, Isra'ila na neman ta yi amai ta lashe, inda take nuna ba ma ita ta kai wannan hari ba. Tun da farko wani makusancin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wallafa cewa Isra'ila ce ta kai wannan harin. Sai dai daga baya ya goge saƙon da ya wallafa a Twitter, inda ya ce ma kuskure ne. Tun bayan fara wannan yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoba, Isra'ila ta rinka kai munanan hare-hare a Gaza, ciki har da lokacin da ta yi amfani da sinadarin phosphorus mai guba. Kuma dakarun Isra'ila sun yi wa Gaza ƙawanya ta ƙasa, inda ta hana shigar da kayan agaji da ma kayan abinci. Rahotanni sun ce sauran abincin ma da ya rage a shaguna a Gaza yanzu bai ma kai na mako ɗaya ba. Yawanci dai bakin ƙasashen duniya ya zo ɗaya dangane da mafita kan wannan yaƙi, wato batun aiwatar da tsarin two state solution, wato samar da ƙasashe biyu, ɗaya ta Isra'ila ɗaya kuma ta Falasɗinawa, waɗanda kowace za ta kasance mai cin gashin kanta.